أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya hukunta za mu ci gaba da karatu da muke na cikin littafin Mukama, wadda muna cikin mukama ta 16, wadda dai bayan shi wannan bako ya gabatar masa kalmomin a zube kalma bakwai, kuma ya karanta masa baitoci har guda biyar, su ma wadda suke ɗauke da irin wannan hikimomi da ake buƙata kamar da dai muka karanta a wancan sati. Kuma shi mai riwaya ya ce lalle ya sirshe su da baito da abin nan abubuwa da ya gabatar, kuma ya gaji da su abi iya gajiyawa zuwa ga iya fage. Saboda haka suka yaba masa, suka cika masa yabo, suka masa mai kyauta, har daga nan ma ya zo yi wasu baitotin su ma, wanda su ma baitotin yana nuna irin hikimansa da fusaharsa. To insha Allah za mu tashi a inda yake sun mafaɗa, sannan sai ya taku ki da rumhaini kamar tafiyan masi guda biyu, ɗan tafiya kenan. Wa'ada kamar ya ɗan taku taku, wa'ada sai ya dawo musta'izan, yana neman ainihin sari min alhaini daga hallaka, yana neman kariya daga hallaka. Wakala sai shi ya izza, ya girman man adimal ala, ya masu ya wa'inda suke ƙarfafa wanda ya rasa iyalansa. Mana mutum ne ya zo ba shi da komai, ba iyalai, amma suka angaza masa, ya kuwa innan. Wa kanza, ya taskan man sulibal mala, wadda aka kwashe wa dukiya. Innal lasika, duhun dare kadwa kaba ya haɗu, ma'ana dare ya kirim. Wa wajhal mahajjati, hanya kuma na tafiya, kadin taqaba, shi ma ya juya, ma'ana ya lulluɓu. Domin duk abin da aka yi cikin duhu ne, yanzu yana so a gane waye ne shi, ya yi har zai tafi ba a gane wane ne ba. Saboda haka ce to ga tafiya ta zo, ga kuma yadda hanya ta zama. Wa baini sakanina wa baina kinni da ɗakina gidana, lailun akwai dare damisun mai hallakarwa, wa ɗariƙun ga kuma hanya damisun shafiffe, mana yana tafiya ne cikin dare mai tsananin duhu, hanya kuma wadda yake mai zamiya, ga duhu ga yanayin zamiya, tafiyan zai yi. Fa hal min misbahin, shin akwai wani ɗan fitilla ko torchlight yu'minuni da zai amintar da ni al'isara tuba tubai, shin za a taimaka min, akwai wanda zai taimaka min da ɗan toshila? Wayu binu li, zai bayyana mini asaran inda zan taka? Qala ya ce shi Harisu kenan. Falamma ji'a bil mutalammisi bil multamisi, lokacin da aka zo masa abin da yake nema shine fitilla. Wajallal wujuha daw'ul qabasi, daw'un haske, alqabasi mai horuwa, wajallal wujuha ya haskaka fiskarsa, ma'ana ana kawo torchlight aka haska fiskan. Ra'aytu sai na ga sahiba saidina, abokin farautar nan namu, huwa Abu Zaidina, ai shine Abu Zaidin. Ana haska toshi sai na ga ashe Abu Zaidi ne. Fa qultu li ashabi, sai na ga wa jama'a na, hazal ladhi, wannan shine wannan ashartu da nake nuni ila annahu, cewa shi iza na daka in yi furshi asaba zai dashi, ma'ana da ya faɗi magana zai zamanto, ai shine nake ta ce muku da ya zo nan da an warke.
Wa inistum ira, da ma za a nemi saukowar ruwa daga gare shi, saba da ya kwararar da ruwa ɗin. Fa atla'u nahwahu anaka, duk sai suka juyar da wuyoyinsu zuwa gare shi, kowa yana so ya gan shi. Wa ahadaku, suka kewaye bihi da shi ahadakan kwayan idanunsu. Wa sa'aluhu, sai suka roke shi yanzu an yi samirahum lailatahu, ya musu hiran wannan daren, tun da yanzu kan sun gane Abu Zaidi ne, suna buƙatar yin hira da su. Ala an yajburu ailatahu, akan za su sara mata talaushinsa, mana za su war komai damuwarsa, za su taimaka masa. In kaga ba a son ka, to baka da amfani ne. Idan ka mallaki abin da ake buƙata, to ba za a gaji da zama da kai ba. Shine fa abin da yake ƙoƙari ya kawo mana. Kai ƙoƙari ka kure, idan ka kure babu yadda za a ce tafi, ba zai yi ba wannan. Fakala sai ce hubban na so lima ahabbtum, abin da kuka so, abin da kuka yi nan yayi, ni ma ina son haka. Wa ruhban bikum, maraba gare ku, izra habtun, tunda kuma kuka yi maraba gare ni. Ghaira anni, sai dai akwai matsala guda ɗaya. Kasattukum, na nufe ku zuwa wannan gurin. Wa alfali, yarana yatadawaruna, suna kuka min ju'in, saboda yunwa, suna fama da yunwa. Wa yad'una li, suna kira gare ni, bi washki ruju'in, dawo da wuri in kawo musu abinci. Wa inistarasuni, idan kuka jinkirtar mini, ma'ana na zauna ana kamara humul aishu, yanzu yunwa zai lulluɓe su, ɗimuwa kenan. Walan yasfu lahumul aishu, rayuwa ba za ta inganta gare su ba. Ma'ana idan fa har kuka riƙe ni na zauna a gurin, to ɗimuwa kuma zai lulluɓe su, ko ba za su samu sarkakar rayuwa ba. Fada'uni, ku bar ni, li azhaba, in tafi, fa asadda makmasatahum, in je in toshe yunwarsu, makmasa yunwarsu, wa usiga, in tafi da gusatuhu, makararsu, ma'ana dan sama musu ruwan da za su sha. Summa an karibu ilaikum, sannan dawo gare ku ala asarin, yanzu yanzun nan za mu za mutahayyiban ko mutahayyi'an, ina mai tanadi lissamarin ganyen hira, ma'ana zan zo da shirin hira ma, ila sahari, har zuwa asuba, ni dai ku bani dama je in ba su. Fa kulna, sai muka ce li'adi gilmatin, ga ɗayan yaranmu, ittabi'ihu, ka bi shi, ila kimmatihi, zuwa gidansa, ka je ka gani, liyakuna asra, don ya zamanto mafi gaggawa, lifai atihi, ga dawowansa, ma'ana raka shi ka riƙe masa kayansa, don in ya je ya dawo yanzu nan. Fanɗalaka ma'ahu, ya tafi tare da shi, mulɗabinan jirabahu, yana yafi masa da jakarsa, wa muhassisan iyabahu, yana gaggautar da ya dawo, muna so ya dawo da wuri. Fa'abda, sai jinkiri, bud'an, jinkiri, jawaza haddahu, da yake tare iyakarsa. Muna ga ya kamata yanzu kan ya dawo, amma har yanzu babu alamarsa. Sun ma'adal gulamu, sai yaro ya dawo wahdahu, shi kadai. Fa kunna lahu, sai muka ce masa, ma inda ka, me ke gare ka, min alhadisi, na daga labari, an alkhabisi, daga wannan mai daudar wadda bai zo da wani, tun da dai ba mu gan ku tare ba, to me ka zo da shi daga wannan shaidani, wani labari ka zo? Fa qala, sai shi akazabi ya yi riko da ni fi durkin, ga hanya, mutibatin, mai wahala, wasu bulin, da hanyoyi, mutasha'ibatin, wanda suke mabambanta, a shiga ta lungun nan a fita ta nan, wanda in an nemi ya dawo ma ba za a iya dawowa ba. Hatta, har dai, abdaina, muka sadu, ila duwairati, zuwa ga wani gidan, sakaribatin, rudaddiya, wadda take gidan wadda take rushishshiya. To ina ga za mu tsaya a nan, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ji me ya faru a wannan gidan, da kuma wani sako ya dawo da shi, ko menene hikimar wannan sako ɗin. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka yi kuskure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kamar da kullum muke faɗi kuma muke tawassuli da irin wayannan ayyuka da muke yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki.
A cikin dukkan matsaloli da suke fuskantar kowanne daga cikinmu. Sannan kowanne daga cikinmu yana da buƙata, Allah kuma ya san buƙatar kowanne, kuma Allah nan shi zai iya biyan wannan buƙata ɗin. Muna roƙo ya biya mana wannan bukatu, ba mu kaɗai ba, da ma waɗanda ba su nan duka su ma muna musu addu'a, dukkan abin da suke jin tsoro Allah ya kare su, duk wani abin da suke buƙata na alheri Allah ya biya musu wannan bukatun nasu. Masu sana'a cikinmu muna roƙo Allah madaukakin sarki ya buɗe hanyar sana'o'insu su samu, kamar yadda kuma ma'aikatan cikinmu muke addu'a su ma Allah ya sanya albarka cikin aikinsu, ya raba su da aikin lafiya, kamar yadda kuma 'yan kasuwan cikinmu muke roƙo Allah ya sanya albarka ga kasuwancinsu, ɗaliban ilimi, ɗaliban makarantun boko, lebul daban-daban, Allah ya san kowanne a lebul da yake, kuma Allah shi zai iya kawo ɗauki, shi zai kawo sauƙi. Muna roƙo Allah ya kawo wannan sauƙi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.